الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa ta wannan loudspeaker daga wannan masallacin, da kuma waɗanda ke sauraren mu ta kafafen labarai daban-daban, muna yi kowa gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya a cikin wannan sura mai albarka, a suratul Ma'ida, a suratul An'am, aya ta 113 zuwa da 14, wadda yau in Allah ya yarda 7 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 28 ko da tara, tahiya ta tafi, 29 ga watan uku, mun shiga uku har mun fita. To Allah ya sa huɗu mu ta yi kyau. Miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryamu shekara 2023, wanda ya yi daidai da watan tara, shi kuma 7 ga wannan wata shine watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444. Muna roƙon Allah, wannan zaman da muka yi, Allah ya ɗora mu ga abin da a daidai kuma wanda ya yarda da shi. Allah ya kiyaye mu akan kuskure ko biye son zuciya ko ɓata ma'ana. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu karanta kuma ya ba mu ikon aikatawa. Wannan ayar, dalilin saukarta, mushrikan Makka suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata ƙadiyya da ta faru tsakanin shi da su. Suka ce, to yanzu dai kaga abin da ake magana tsakanin mu da kai muke neman hukunci, ba zai yi mai ƙara ya zan alƙali ba, ba zai yi wanda aka ƙara ya zan alƙali ba. Don haka mu nemi wani ya yi muna hukunci tsakanin mu da kai. To abin da ba su sani ba, babu wani hukunci duniya in ba hukuncin Allah ba. Duk wani hukunci da aka yi in dai ba na Allah ba ne, sunan shi son zuciya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bari'un ne daga biyar son zuciya ainihin barranta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ala hikayatil hali, bisa ga zancen Allah madaukakin sarki, yake gaya musu: afa ghayrallahi abtaghi, yanzu wani Allah kuke so in nema hakaman ya zan alƙali baini wa bainakum, wa huwa allazi anzala alaikumul kitaba. Allah madaukakin sarki shi ya saukar da wannan Qur'anin da nake karanta muku. Hukuncin da muke nema gashi cikin Qur'ani, ba ni na saukar ba, ba ku kuka saukar ba, wa ya saukar? Allah. Saboda haka abin da yake cikin Qur'ani ya isa hukunci, ba sai mun je wajen wani malamin Yahudawa ko malamin Nasara an ce mana hukunci ba. A'a, abin nan da yake cikin littafin Allah Ya ishe ni hukunci tsakanin ni da ku, ai ba na neman hukuncin wani Allah, Qur'ani ya ishe mu. Wallazina atainahumul kitaba, Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda muka ba littafi kamar At-Taura da Injila, kamar Abdullahi ibn Salamin da sahabban shi, ya alamuna sun tabbatar da annahu cewa shi Qur'ani munazzalun abin saukarwa ne ko munzilun abin saukarwa ne min rabbika daga wurin Ubangijinka bil haqqi da gaskiya. Wala takunanna minal mumtarina. Ya ku wa'annan mutane wa'anda muke zaune da su wuri guda, gari guda, mu'amala guda, kada ku kasance cikin masu shakka fihi cikin Qur'ani. Wal muradu bi zalika at-taqrir lil kuffari, ana tabbatar makafirai cewa annahu shi Qur'anin nan haƙƙun gaskiya ne, almunazzilu abin saukarwa min indihi ta'ala daga wurin Allah madaukakin sarki. Dalilin wannan kira, Allah ya kira su a surar da ta gabata, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kenan tunda akwai abin da zai daidaita tsakanin mu da ku, Allah na abu da illallah, to mu zo mu yi amfani da abun nan da Allah ya saukar a matsayin hujja, mu yi hukunci da shi, ba sai mun ɗaga daga Ƙur'ani zuwa neman wani hukunci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kalimatu rabbika, hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin Ƙur'ani, watan mat hukunci ya cika, wal mawa'id sidqan, da alƙawalloli da Allah ya yi na gaskiya, wa adalan, da cikan adalci irin na Allah, la mubaddila, ba wanda ya isa ya canja li kalimatihi. Ashe duk inda aka je hukunci ba a cimma siffa irin wannan ba ta cika adalci, ta cika kamala, ta cika gaskiya, za a iya canjawa. Na Allah ne kawai ba a iya canzawa, la mubaddila li kalimatihi. Saboda haka yanqub au ko kuma hul, ba a iya walwalewa kuma ba a iya saba wa kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa sami', Allah mai ji ne lil aqwali ga zantuttuka, al alim, Allah kuma masani ne bima yaf'alu ga abin da mutane ke aikatawa. Wa in tudi aksara.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Dalilin saukar wannan ayar, har yanzu nan mushrikan Makka sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce akhbirna, ba mu labari, an shatin iza matat, shin akuya ce sai muka tarar da ita ta mutu, shi idan aka tarar da akuya ta mutu ta yi motsa, man qatalaha, wa kashe ta? Ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu, Allah shi ke kashe ta. Ƙalu, sai suka ce anta tas'umu, kai kana riya, annama qatal, abin da kun kakkashe, anta kai wa ashabuka ta sahabbanka, halalan halan ne a ci. In kuka kamo dabba za ku yanke, bismillahi, a heɗe, a gasa, a ci a ƙoshi. Da kai ta sahabbanka haka kuke yi. To, wa ma qatalahu kalb, abin da kare ya kashe, wa saƙar ko shahu, halalun halan ne, za a saki kare a ce bismillahi, a saki shahu a ce bismillahi, su kashe abin farauta, ku ɗoka ku ci, wani ba sai an yanke ba. Wa ma qatalahu Allahu haramun, abin da Allah ya kashe kuka ce ma haramun? Kahiri na jin daɗin shi wallahi. Kaga wannan da zaran aka ce da hankali za a yi magana sai a rudar da wawaye. Tambaya ce kuma mai kyau. Ya Rasulullahi, kai ka yanke, sahabbanka sun yanke, karnuka sun buge, shaho ya buge, duk an ce a ci, amma haka ɗai Allah ya kashe abu a ce ba a ci. To ina gaba nan sun ka tsaya ba ko?
To fa kaifa, ta yaya tad'una, kuka riya annahum cewa ku ta'buduna Allah, kuna bautawa Allah, wala ta'kuluna, ba ku cin ma qatalahu rabbukum, abin da Ubangiji ku ya kashe, tunda shi kuka bauta ma. Amma ma qatalahu Allah, mu fa abin da muka gani, wallahi duk abin da aka ce Allah ya kashe shi, a haƙu shi ya cincinta an ta'kuluhu, ku ci shi, mimma qataltum antum, daga abin da ku kun ka kashe. Yanzu za a zo a yi tashwishi kenan, gazwul fikiri, duk mai ɗan ƙaramin tunani a shiga tunanin shi, a yi wasa da tunanin shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in tuɗi ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wallahi in ka bibi aksara man fil ardi, mahi yawan waɗanda ke rayuwa a bayan ƙasa su ne kafirai, yudillu ka, za su ɓatar da kai, an sabilillahi, gaban tafarkin Allah. In yattabi'una, ba abin da suke biya, illa dhanna, sai zace-zace, fi mujadalatihim, a cikin jayayyar su da suke yi laka da kai, fi amril maitati, a cikin al'amarin moshe. Iz qalu, lokacin da suka ce, ma qatalallahu, abin da Allah ya kashe, a haƙu shi an mahi cincintan an ta'kuluhu, ku ci shi, min ma qataltum antum, daga abin da kun ka kashe ku. Wa inhum, a cikin wannan magana tasu ba su zamo ba suna faɗan wani abu illa ya suna, sai kirdado suke, yakzibuna, suna ƙarya, fi zalika. Inna rabbaka.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وإن هم إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah mai girma jeka jeka.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna rabbaka, sani Ubangijinka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a alamu, shi an masani ga mai yudillu, wanda ya ɓace, an sabilihi, ga barin tafarkin shi. Huwa, shi Allah, a alamu, shi an masani har yanzu nan dai, bil muhtadina, ga waɗanda ashiryayyu. Fa yujazi, kuma zai saka ma kullum minhum, kowanne daga cikin waɗanda suka yi aikin shari'a wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu. Waɗanda suka bi akasin haka kuma Allah zai saka musu da aikin da suka yi, dama aljaza'u min jinsil amal. Fakulu, Allah ya ce ku ci, mimma zukira smullahi alaihi, ga abin da kuka kira sunan Allah a kai. Idan kuka zo yankan dabba, ku kwantar da dabba, ku ce bismillahi, sannan ku yanka. Idan kuka yanka da sunan Allah sai ku ci. In kuntum, in kun kasance, mu'minina, kun ba da gaskiya, bi ayatihi, da ayoyin Allah. Wa ma lakum la ta'kulu.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمهتدين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa malakum, wai mi ke damuwanku, Allah ta akulu, da ba za ku ci ba, min man zikra smullahi alaihi, ga abin da aka kira sunan Allah aka yanke akai? Ni ke damunku? Za ka ga waɗanda ba sa bin koyarwa addinin musulunci, an ɗauki school direba an ɗora ga goshin dabba, dabban nan rago ne, sanuwa ce, jaki ne, menene, wani kintakiri ya samu guduma ya tattake iya ƙarfin shi, ya daki wannan sukul direba kwaf, sai dabba ta faɗi, ta yi ta shure-shure, ta yi ta shure-shure, ta yi ta shure-shure, sai ta mutu. A wannan lokacin duk jinin da yake cikin jikinta ya kaɗe ya koma cikin nama. Wannan jinin kuma a haƙƙo a yanka shi bisa ga yadda shari'a ta ce. Dabban da aka yanka jinin shi ya zuba, kamin a dafa naman a ci, in ka ga naman a idanunka za ka gano wannan naman ƙwarai ne.
Shi yasa ko dabbar da ta galabaita aka yanke, wadda ta zan jaula, da ka isko naman ta kan teburin mai sai da nama, in dai ka san abin da an nama, ribar za ka yi. Ka san wannan kingi tsiritta, ko ba ta tafi ba dai sai da ƙafa ta guda ta tsallaka sannan an ka jawo ta da ƙarfi da yaji. To in aka yi miya da irin wannan naman, ba ta tex, ba ta tex. Sannan in Allah ya yarda, in ba ka cika ƙarfin halin sayan hordodin ice ba, ba a dafa naman nan ya dahu. Da kai riƙe ka ja duk manja na watsa ma gari ga Allah ya sa horata ana gane abin da ka ci gidanka. Saboda haka cikin sirrin a yanka dabba, musamman in tana lafiya, akwai tsalkake naman shi kan shi. Sa'annan akwai kiyaye wasu ƙwayoyin cuta da ke yawo cikin wannan jinin da idan aka yanka ya zuba, to yanzu ƙwayoyin sun koma cikin naman sun zauna, wanda waɗannan illolin suna haifa ma mutane rashe-rashen lahiya marasa kan gado, wanda a halin yanzu mutane na mu'amalantar wannan. A kai mutum asibiti yana ramewa yana ƙarewa, likita ya auna ya ce wallahi bai gane rashin lafiya ba. A yi difarin ɗin shi zuwa asibiti ta gaba, wannan likitan ma ya auna ya ce bai gane rashin lafiya ba. Wasu rashe-rashen lafiya cikin fruit, wasu cikin namomin da muka ci. Da fatan Allah ya ba mu ikon ganewa mu gyara. Har su ma waɗanda ke sa abun bugu su yanke su buge dabba da ƙarfi, ai a addinin su na musulunci bai koya musu bugun dabba da ƙarfe ta mutu ba. Abinda addinin su ya koya musu su yanka. A dukkan littafan da Allah ya saukar, Attaura ce, Injila ce, Zabura ce, Sufu Ibrahim ne, abinda shari'a ta shar'anta wurin cin dabba kamin a ci dabban nan a yanka ta. Wannan in ma rashin fahimta wasu addinai ko faɗa da wasu addinai ko ƙyama wasu addinai zai sa ka sa abu ka buge dabba ta mutu motsai ka ci, wannan ba abin da Allah ya shar'anta ma kowane addini ba ne. In mutum ya yi haka, ya yi abin da ason zuciyar shi, bai abin da Allah ya aiko annabin da aka aiko mishi da shi ba. Saboda haka Allah ke tambaye shi, mi ke damuwanku ba ku cin abin da aka kira sunan Allah Tabaraka wa ta'ala aka yanka? Kuma haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya muna: hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul hinzir ila akhiril aya illa ma qurribtum alaihi. Allah ilaihi, Allah bai hana muku ku ci irin wannan nama ba na motsai, amma sai abin da shari'a ta buƙatar da ku zuwa ci. Saboda faman durra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. A wata aya, faman durra fi mahamasatin aw mutajanibin bil ismi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanke shi, shi ma ya ce wallahu ghafurur rahim. To in ba irin wannan munasaba ba, mutum ne yana hanya, tafiya ta kama shi, zai je ziyarar yan uwa ko zai je wani aiki na gwamnati da aka ɗauke shi, ko kuma yanayi ya kama ya ɓata a hanya, yana tafiya a daji, ga yunwa ga wahala, ba ruwa ba abinci, ya cimma dabba ta mutu. To nan ya yi ƙoƙari in ya iya murtsatse, ya zamu kara ya kwalɗe karan nan, ya murtsatsa wuta ta fito, ya gasa naman ne ya ci ya ƙoshi kai ya mutu. Shari'a ba ta yadda ya haƙura har ya mutu ba. To nan uzuri ne na shari'a ta ce a ci motsai, amma in ba wannan uzurin ba, Allah bai halatta ma kowane mutum ya ci motsai ba. Har waɗanda ka cin motsai suna ci ne ba don yana halar gare su ba, a'a, sai don sun kangare ba su bi shari'a ba, sai shari'a ta ce to tunda ba kan layi suke ba, sai a ƙyale su. Dama wanda ya kama ruwa da najasa, ai tsarkin shi bai inganta ba. To dama najasa ne, sai ya ɗauko fitsari ya ce bari ya wanke. To kaga ba magana za ka yi ma wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi mana wannan bayani ne cewa abin da yake shawa a yanka dabba kamin a ci sai abin da aka buƙatu minhu gare shi, wa huwa aidan sai ya zan halalun lakum, alma'ana la mani alakum min akali ma zukira, babu wanda ya hane ku ku ci abin da aka ambata. Wa qad bayyana lakumul Muharram, Allah ya haramta muku abin da an ka haramta akluhu cin shi. Wa haza, shi kuma wannan da shari'a ta ce larura ta sakaci, laisa minhu. Allah ya ce wa inna kasiran, haƙiƙa da yawa daga cikin mutane, la yudilluna, suna ƙoƙarin ɓatar da mutane, bi ahwa'ihim, saboda biyar son zuciyarsu, bima tahawahu, da abin da rayukan suka yi so, min tahlilil maitati, su halatta moshe su ce ya halatta a ci, wa ghairihi, da wani motsai, bi ghairi ilmin, kuma suna haka ba tare da ilmi ba, ya atamidunahu, wanda suka dogara akan shi, fi zalika. Inna rabbaka, inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka Allah, huwa alamu, Shi an masani bil mu'tadina, ga waɗanda suka tsallake iyaka, mutajawizina al halala ila al harami.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Abinda Allah ta'ala ya ce a nisanta, Allah ya ce wazaru, mutane su nisanci zahiral isma, zunubi wanda an bayyane, kowa ya san zaman shi zunubi, wa baɗinuhu. Idan aka ce zunubi na bayyane, kazzina wa faraqati wa baqiyatu ma'asil jawari, su kuma az-zahirati wal batinati minha kal kibri, kamar girman kai, wal hiqidi, da jin haushin mutane don Allah ya ruha musu asiri, wal hasadi, da hasada don miwa ne ya ɗara ka, wal ujubi, da yin abu ka ba kanka shawa, kaga kai ni yanzu ba iri na fa, wariya, ko kuma nuhin wani Allah cikin ibada. Kana ibada don Allah, amma kana so wani ya gano ibada kake yi, kuma bai iya saka maka da komi. Wa hubbur riyasati, da son shugabanci, wa ghairi zalika, da wani wannan, min al ma'asil qalbiyya, wa'anda sabo ne wa'anda zuciya take banta da su. Wannan shine abinda malamai suke fassara wannan ayar akai. Amma duk wani zunubi, ko ƙarami ne, ko ka harari musulmi ne, ala sigati tahqiri, shari'a ta hana zahiran wa baɗina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu nisanci zunubi wanda abin da ake
بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wannan ayar da muka yi magana ta sauka ne cikin haƙƙin shi Abu Jahal da Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, da Sayyidina Hamza da Ammar ibn Yasir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk abubuwan da suka faru akan cutarwa da aka yi mishi, walakin sai dai al-ibratu bi umumin lafzi. Wa hadha al-masl, wannan misali ne lil kafiri wal muslimi. Abinda a dalilin saukar wannan, shi Abu Jahal da Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, wata rana shi Abu Jahal raman Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fito zai je bakin Ka'aba ya zauna, bayan nuni da yatsa da zage-zage, sai da ya kai yana ɗaukan tsakuwa yana jifan annabi. Abin bakin ciki, dattijo ɗan shekara 67 zuwa da 8 ya komo kan yaro ɗan shekara 42 zuwa da 3 yana jifan shi saboda ɗiba albarka, ɗebewa albarka ne. Kare ya kama tuni da wani dalili. Manzon Allah nan da bai zage shi, mahaifi ya kallon shi saboda ɗan uwan mahaifin shi ne. Bancin zagi da baki da nuni da yatsa ya kai sai ya jihi annabi. Wannan abun ya zo yana damuwan musulmi ba yadda za su yi. Sa'an nan ba ko shi adda ciwo ba, kashi na cikin tumbi, wannan ƙazantar da ake tacewa, ita yake ɗiba yana watsa manzon Allah. To ana cikin haka sai aka zo aka gaya wa Sayyidina Hamza ga abin da Abu Jahal ke yi wa manzon Allah. Sayyidina Hamza ya dawo daga farauta, a hannun shi yana riƙe da baka, amma lokacin bai riga ya musulunta ba. Sai ya kuskunto cikin hushi, don me ake taɓa ɗan ɗan uwan shi? Ran shi ya ɓaci. Ya fuskanto Abu Jahal, shi kuma Abu Jahal ya fito daga gida. Sayyidina Hamza sai ya ɗauki wannan bakar da aka hannun shi, ya rinka lafta Abu Jahal da ita, ya zane mai jiki da bai in mai bai karhin shi ba, bai yi jarumtaka shi ba, bai yi dangin shi ba. In ma faɗa za a yi, kowa gidansu ya hito ya ga abin da zai faru. To da wannan abin ya faru, sai shi Abu Jahal ran shi ya ɓaci, yana ce masa Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, yanzu akan Muhammadu za ka yi min wannan? Sayyidina Hamza ya ce, wallahi akan Muhammadu ina iya tashin hankali da Makka kowa zai rasa shi. Ya ce, to asa bauta? Ya ce, sabauta ila man? Ka bi Muhammadu ne? Ya ce, in bi Muhammadu akan me? Ba bin shi ni ba, kishin dan uwana ne kai, dan dan uwana ne, don me za ka wulaƙanta shi? Ko an ce ma bai da dangi? Kai sar'anan ma dai nan wuta ta yi wuta. Sai na Hamza ya ce, kai duniya ta ce da daga yau na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, a koma cutar da annabi. To wannan farko farkon ƙarfin musulunci kenan. Samun Sayyidina Hamza cikin musulunci ya sa duk musulmi na iya hituwa ga hili ya ce shi musulmi ne. Akaramakallahu, bakin shahada Sayyidina Hamza a Uhudu, har lokacin da muke wa Allah bai koma dan mace guda wanda an namiji cikakke za mu yi irin Sayyidina Hamza ba, ba a koma yi ba. Duk misali ne ake yi. Duk wanda aka faɗa a tarihin musulunci, in dai jarumi ne, wallahi Sayyidina Hamza ya dama shi, ya shanye kowaye shi. Sayyidina Wahsh radiyallahu ta'ala anhu, ai shi harbi Sayyidina Hamza, amma daga baya ya zo ya musulunta. In ya zo ya zauna gaban manzon Allah, sai annabi ya ce, tashi ka koma ta bayana. Abin yana bata mishi rai. Rana ya kasa haƙuri, ya ce, ya Rasulullahi, ina so in yi tozali da huskar mai albarka in ji sanyi, amma sai ka mai da ni ta bayanka. Rasulullahi ke gaya mishi, ka yi haƙuri, ni ma ina son ka.
Amma duk ni kalli huskar ka ina kallon huskar wanda ya kashe Hamza. Ya ce to abinda aka ciyo, duk ran da fushina ya sauka a kanka akan tunawa da kai ka kashe Hamza, za ka shiga wuta. Saboda haka nake so ka zanka komawa bayana, ba ni tozali da kai, kai kuma ta bayan ka kalli abin da za ka kalla. Sayyidina Hamza daban ne aka ramaka Allah. Duk sahabban manzon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa niyyar mu ta zanta gaskiya. Wannan abin da ya faru tsakanin Sayyidina Hamza da Abu Jahal, Allah ya taimaki manzon Allah ya samu mai tiƙa ma Abu Jahal kashi. To daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ya zauna lafiya. Allah ya ce afa man kana mayitan, yanzu za ku kwatanta wanda an moshe, matacce ne bil kufuri, fa ahayna, sai muka raya zuciyar shi. Wannan misali nawa ne? Bil huda, da shari'a, sayyidina Hamza. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mishi wani irin haske a cikin zuciyar shi, yamshi bihi fin nasi, duk inda ya bi a cikin duniya hasken ake gani. Yanzu a tarihin shi muka faɗa, zuciyarka ta halarto ma hasken waye? Sayyidina Hamza. To wanda yake da wannan sifa, bi tabassur bihi alhaq min ghairihi, Allah ya lura da shi ya gane gaskiya ya bar abin da ba gaskiya ba, huwa iman. To shi aka man masalahu fi dhulumat, kamar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi mai musula a cikin dufai, a duhu ma an shahi idanun shi. Tunda a duhu in kana gani aka shigo da haske zaka ga dan jaja, to shi a duhu ma bai da ido, an shahi hasken, bai da basira, a cikin duhun ma bai da idanun gani, bale an kawo haske ya gani. Za ka kwatanta biyu nan. To kuma shi wannan laisa bi kharijin minha, bai zan mai hita a cikin duhun bata ba, huwal kafir la, ai ba su ɗaya. To kazalika, kamar yadda Allah ya ba da wannan misali, kama zayyana lil mu'minina al iman, kamar yadda Allah ya ƙawata imani a cikin zukatan musulmi, to zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna. Ka sani duk inda kaga kafiri, Allah ya ƙawata musu ma kanu ya'maluna. Kana kallon shi batacce, yana kallon ka batacce. Babu wani kafiri da ke kallon ka akan shari'a don haka na akwai shari'a ba, a'a, yana kallon ka akan batacce don haka akwai bace ba. Mu samu wannan musulunci muna gode wa Allah, ba karamar baiwa bace. Akar makallahu, ba yanda za ka yi ka zama musulmi sai da inaya ta Allah, sai da inaya da hankali da ƙwarewa da fahimta da sanin duniya da shige da fice da kuɗi da lafiya da komi. Kafiran nan sun yi mu, sun yi mu gaba ɗaya. Tattalin arzikin ƙasar nan yana hannunsu, yadda suka so za a yi wallahi. Gaba ɗaya tattalin arzikin ƙasar nan. Yanzu wani da ina kallo na yana faɗin hadda Dangote, Dangote zero yake reading in ka haɗa shi da Inyamuran nan, zero yake reading, komi bai da. Ni na faɗa iyakar ka ce ya yi kowa kuɗi Afirka ko takardu kenan, amma ba tattalin arziki ba. In ba yanzu da aka samu ci gaba, gaba ɗaya bankunan Najeriya 'yan arewa ba su da ko guda, gaba ɗaya Najeriya gaba ɗaya. Sannan duk abin da ake shigowa da shi daga kudu, Lagos, a shigo da shi Najeriya, consumer muke, su ake producing ne abu. To ya za ka haɗa consuming da mai ƙirƙira abu? Ba guda ba ne. Sannan ka ƙare zaman ka consuming, a kawo ka sayi kuɗin kuma ka kai su aje maka. In suka so karya tattalin arzikin, wallahi sai sun karya shi, ba inda za a yi da su. Yanzu duk abubuwan da kake gani nan, ka je sayan magani a ce ma omeprazole 200, can 300, can 500, duk da akwai bambanci na kamfani, me ya kawo wannan? Saboda ba kuka yi ba. In ma aka bar muku ku yi, abin bakin ciki, a bari mu gaya juna gaskiya bil amana, amana ilmiya, kan mu koyi. Yanzu nan a bamu dama mu yi kamfuna irin namu, a ce mu sama ma kanmu magani, Panadol Extra, Cafenol, Pengo da sauransu, za ka cimma an kama sa garin rogo da na masara ana yi saboda shiri, a yi sauri a yi kuɗi, a yi sauri a yi kuɗi. Garin rogo da kai Musa ba sayan magani garin rogo ko Panadol Extra, salat salat. Wace irin fitina ce wannan? To tare da haka Allah bai yi musu ni'ima suka samu imani. To kuma imanin da Allah ya bamu cikin keɓantar da Allah ya ga dama ya muna shi ma muna son mu lalata. Allah ya kiyaye mu shi. To Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba su zama ɗaya har abada. Wa kazalika.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا بها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa kazalika, kamar yadda kaga mun sanya fasikanci ga mutanen Makka, fasikancin nan ya zan ɗabi'a shugabanninsu. To wannan fasikancin da kaga ya zama musu ɗabi'a ga manya-manya, sabon Allah ba su ɗauke shi da girma ba. Ja'alna, Allah ya ce haka muka sanya fi kulli ƙaryatin, a cikin kowace irin alƙarya, a kabira mujrimiha, a Kabiru manya-manyan nan da kaga gani, mujrimiha su ne kangararru ciki, ba maka ɗaya ba. Yana daga cikin abin ban kunya, wani in ya faɗa za ka yi mishi uzuri saboda ya karanci abun a nasi bai da sanadin shi. Fitintunun da suka taso kwanan baya, a kashe mutane cikin gidajensu, a sace mutane cikin gidajensu, a karama kallahu, a ɗauki matan mutane a tai da su inda mazajensu ba su san inda suke ba. Mutum ne a kai shi sansanin gudun hijira, a bashi namba a goma shi zai samu kam ɗin zama, amma mata ta yana Argungu zaune misali. Ta kowace hanya sai an raba mu, an ci zarafinmu. Wai malamin addini don Allah ya ɗebe mai albarka, Allah ya tsine mai albarka, ya busa lasifika ya ce wai annabi ya ce kama kuntum yi walla alaikum. Na rance da Allah ƙarya aka wa manzon Allah bai faɗi wannan magana gaskiya. Wato duk al'umman nan sama ga mutum miliyan 300 duk ɗaya babbin albarka ne a fahimtar wannan ɗaya babbin albarkan malami. Don shi ne aka ba su tsinanne ya zama musu haka saboda zalunci. Ashe wannan bai zalunci Allah ba, ya ce wai duk halittar nan da Allah ya mai yawa Allah bai iya ba, duk lalatattu ya yi, shi yasa ya ba su lalatacci. Wallahi ba maganar manzon Allah ba ce, na rantse da Allah annabi bai taɓa faɗin wannan maganar ba. In ka taɓa ganin ta cikin wani littafi na hadisi an ce ma maganar annabi ce, ƙarya aka wa annabi. Wallahi wallahi babu wannan magana cikin maganganun manzon Allah. Yazid bin Muhallab shi yayi abin da ya Hajjaj ibn Yusuf ya kawo moshi ya kawo mu Abdul Malik bin Marwana, nan aka kirkiri wannan nassin. Wallahi ba maganar manzon Allah bace. Wallahi ko ga tabi'an kirki bata kai ba, wallahi ba maganar manzon Allah bace. Kuma suna nan cikin littafai ɗaya ka ji malami ya naɗa kai daga mu kama kuntum yi walla alaikum, saboda haka mutanen nan haka nan za ku hankuri da su, ku abba na kware ba, Allah ya ba ku shugaba ba na kware ba. Allah abin da ya saba sai al'umma sun lalace ya tashi shugaba na kware ya gyara, haka Allah ke yi. Haka Allah ke yi. Saboda haka irin wannan fahimtar wallahi malamai su ji tsoron Allah don ɗai kariyar wani. Duk ba mun ce na kware muke ba, amma dai a bar wasa da nususu na Qur'ani ko na hadisi. Kuma kiri-kiri zaka ji an ce qala rasulullahi, daɗa wani rasulu, sai ka rasa ganin wani rasulu ne. Manzon Allah ne zai yi jam'in al'umma ya fasikanta su ne ya kare wani? Ba haka ba ne wallahi, aka raba kallahu. To shine Allah tabaraka wata'ala ya gaya mana yadda kaga mun sanya mutanen Makka shugabannin nan kangararru, to kowace al'umma shugabannin ne kangararru. Wallahi in shugaba ya ɗau mataki kowa na gyaruwa, babu talakan da ba na ƙwarai ba, babu. In kaga talaka ya lalace, shugabanni suka lalata shi. Mu yi ta ba da misali in summary, yau gwamnan jihar Kebbi Alhaji Bakar Atiku Bagudu, Allah ya kara mishi lafiya, ya ce ranar Asabar mai zuwa kan wanda ya fita sai ƙarfe 10 kwakkwata a kama shi, talaka zai zo na gidan shi. Ba wanda ya kai talaka bin doka da oda. Nan shekaran jiya ba da daɗewa ba an ga ce muna no cash, layi aka kwana banki karhe 1 na dare, mutum na layi har karhe 2 na dare. In an ka ce kuma no cash karhe 1 na rana, sai shi haƙura shi dawo gida, gobe ya koma komawa. To wai wannan al'umma na kaga cewa wai tambaɗaɗi na lalatattu na shi yasa an ka ba su shugaba kan garare masu kwana da abinsu ba bara ba don su samu abinsu, ba bara sun kate ba. Duk wanda ka gani cikin layin MTN mai abin shi ne, ba almajiri na ba, amma ya haƙura don ya wa doka biyayya a samu ƙasa ta ci gaba a zauna lafiya. Kuma ka komo wani ya zalunce shi, ka ce wai ai don kana tambaɗaɗɗe na an ka baka wanda ya zalunce ka. Wani irin zalunci ne wannan?
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gane da mu. Abinda dai muka karanta a sawi kenan, yadda duk muka ga mutanen Makka sun kangare shugabannin, to kowace al'umma ma, don kaka kama cewa a ashe shugabannin Makka kangararru ne, to kowace al'umma shugabanni ne kangararru. In shugaba ya gyaru, za ka ga kowa ya gyaru. Mu ba da explanation. Lokacin Umaru Musa, Allah ya mishi rahama, sauke man fetur yayi a farashi, sai kaga gidajen mai suna sauke farashi. Gwamnatin da muke ciki karawa ta yi, sai kaga gidajen mai suna tripling. Saboda ni suna koyi ga imamin su ne. Wancan cewa ya ka sayar yadda ka ga dama, ga yadda gwamnati za ta sayar, kuma akwai. Don haka waɗanda ka zuwa su bi layi suna samun mai da arha ba su sayan naka, dole ka sauke. Wannan kuma gwamnati ta ce kai karawa zan yi, kowa ya sai suwa ya ga dama. A sai suwa ma da tsada, kuma a ruhe gidan man, kuma in ka tai baka samu, kuma in kai magana a ce Allah ya ɗebe ma albarka, baka gode ma Allah ba. Haka an kai ta gararan ba da mu kasan in ka faɗi a ce wanga ɗan kan garara sai mun ga baya gare. Abin da an kai ta yi kenan kan maka lawo. To shi yasa har kullun sanin shari'a na sa mutum ya samu sauƙi. Kangararrun shugabanni ba gare mu aka fara ba, amma abin da a wajibin mu ko mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mana su, ya shirya mana su. Ba a hana in an zalunce ka kace Allah ya isa ma ba, babu inda aka hana wannan. Qur'ani na gaya mana la yuhibbu Allahu al-jahr bi su'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai yadda ka faɗa ma kowa mummunan magana ba, amma wanda ya zalunce ka ce Allah ya isa. To wa gare ka banda Allah? Shikenan sai ka riƙe Allah ya isa ta kashe ka kuma? A faɗe ta ka ji sauƙi sauƙi, ita ɗai ga talaka. To Allah ya gaya mana wannan, mu kuma mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Mene ne Allah ya ce?
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan muka ba shugabanni dama suka kangare, liyamkuru fiha, don su rinka mugun makirci cikin ƙasa, bisaddi anil imani, su taushe kowa bai imani, haka suke yi. Akwai lokacin da suka sa doka, suka ce duk wanda ya zo daga ƙasa ta makwaciyar Makka to ya je ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah, amma kai ya kuskure ya je nan wajen Mu'am Ibrahim inda manzon Allah ka sallah. Doka ce, duk inda ka hito baka zuwa kai sallah wurin. Akwai wani bawan Allah yana da ɗan uwa ko aboki a Makka, ya shigo sai suka zauna suna fira, sai ya ce mi ka zo? Ya ce na zo kasuwanci. Ya ce to ka je ka yi ɗawafin ka da ka kai ka dawo, amma kada ka je wurin Muhammadu, yana na wurin ɗaki yana duke-duke. Yaro ne ya tashi nan cikin mu, Allah ya jarabta da hauka, yanzu yana ne yana dukawa yana tashi, da ka ce wurin shi jifa ka zai. Da ya tashi sai ya tafi wajen manzon Allah yana kallo, ya ko annabi ya duka ya tashi ya ce Allah sarki. Oh. To a ɗabi'a sai ya matsa, ka san ya kace mutum bai da hankali, mi aka yi mai yara kai sai a kama jani sai ka kai, sai ya ga manzon Allah bai koda mu shi, sai ya zauna yan natsu, sai ya ji abin da manzon Allah ka faɗi, sai ya ce kai wallahi dan Larabawa nake, wannan ba hauka bace. Sai ya matsa kusa, sai ya ji abin ya kama zuciyar shi, sai ya ce manzon Allah Muhammadu, ya ce na'am, wannan abin da kake karantawa menene? Ya ce wahayi ne daga wurin Allah, Allah ya aiko ni, kaji kaji kaji. Bai koma garin su ba sai ne kuma musulunci. Abun nan da aka gudu shi ya faru. Yana komawa sai ya ce kwattai bakin Ka'aba ya gama dawashi ta kama muqama Ibrahim, alheri na nan wurin. Dama malaman balaga suna magana sun yi cewa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha biha lisanul husadi.
Wai idan Allah ya yi nuhin ta da darajar abu, abu ne mai daraja cikin garinku, cikin gidanku, kila ma ku adda abunku. Wannan yayi maganganu na batanci, wannan yayi maganganu na batanci, wannan yayi maganganu na batanci, amma Allah ya aji abun kowa bai san da shi ba. To maganganu na batanci sai su riƙa fitowa da abun gari, su riƙa fitowa da shi ga hili, wanda bai sani ba yanzu son yake higa abun, ko kamun a jima sai daraja abun ta cika. Kun faɗa don ka a san shi, sai Allah ya fito da darajar shi. To su sun ɗauki matakin ne don ka a san annabi. To sai gashi ta hanyar soke-soken da suke yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ina ba su dama ne su kangare don su iya makirci, wa ma yamkuruna, ba su wa kowa makirci bayan ƙasa illa an kusa sai kawunan su. Li'anna wa balahu alaihim, don musibar duk makircin da mai makirci yayi za ta koma akan shi, wa ma yashkuruna bidhalika, amma su ba su san haka ba. Su kuma waɗanda muke da suna mu ƙasashe, makircin su guda, in kana dan talaka ka tabbata dan talaka, su tara kayan mutane su riƙe kamar da su za su na lahira. Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatu, duk lokacin da wata mu'jiza ta zo ma mutanen Makka ala sirkin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wadda za ta shiryar da su akan gaskiyar manzo mai tsira da aminci su tabbata gare shi, alu sai su ce lan nu'mina bihi, ba za mu ba da gaskiya da Muhammadu ba, hatta tuta ko hatta nuta, har sai ya zo mu da bi misli ma utiya rusulullahi, da irin abin da manzannin da suka gabata suka zo da shi. Kamar naqatu salihin, aka ce mata hazihi naqatullahi wala tamassuha bisu'in, kamar sanda Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, kamar a gaya muna hannu, kamar duka dai Annabi Sulaimanu an bashi iska an yi, to annabi ya zo musu da irin wannan. Wannan abin da muke faɗa, mutane na jin awan mutanen Makka a lokacin jahiliya kangararru ne, ba sa imani sai da mu'jiza, bai da bambanci da abin da muke rayuwa da shi yau, bai da bambanci. Mutanenmu da muke rayuwa da su ba duka ba, tun daga talaka har mai kuɗi, har ma'aikatan gwamnati, har 'yan siyasa, kai har almajirai masu iya karanta Ƙur'ani su gane wani abu daga ciki. Yau idan ƙabiya ta haɗa ku ta roƙon Allah, in baka yi mai dibara ya ga wani abu bayyane ba, bai yarda da ka iya addu'a. A taro a roƙi Allah, a soke Ƙur'ani, a yi sadaka, a ce gobe a dawo, gani yake malam ɓata mana lokaci zai, malam ɓata mana lokaci zai. Abin da yake so ka share ƙasa, ka ɗoyi ruwa ga kwano, ya ga gahi zaune bisa kujerar da yake nema. Ka ce ba akawunta janar ba, ya ce to ita kaka so, eh to kai ba kujerar gwamna ba, ita a ran kai daɗe. To wannan da a sama saura kwana 40 mu kashe shi, kai za ka hawa. Ka gane ka nan bisa kujera, in ka shirya na shirya, ai baka shirya ba sai ka bace min da gari. Sai ya koma gehe, to aka maka laba ya kamata a yi. Yanzu in cewa kai ya sai da uwa ta ya baka kuɗi, shi na baka. Amma in ka ce mai a karanta Qur'ani, gane ka yawan kai tsohon ɗan gargajiya ɗaya na bai san abin da aka yi. To wannan kuma haka ɗabi'ar rayuwa take, maradul ijtima'i ne. Shi yasa Qur'ani kada ka ɗauka ya sauka a mutanen da suka shekara 1400 baya. Wala da za a shekara 1400 so 1400, mutanen wannan lokacin Qur'ani idan suka zo zai daidai da ra'ayinsu. Qur'ani ne Allah ya sauka suwa zikirun liman, saboda haka zai ci gaba da tafiya ila yawmil qiyamati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya jawo hankalin masu imani su gane waɗancan sun ce ba su imani sai annabi ya zo da irin abun da annabawa suka zo da shi minar risala walau hayy ilaina. Saboda haka bi annana aksaru malan wa akbar sinnan, mun yi kowa dukiya, mun yi kowa shekaru. Qala ta'ala Allahu a'lamu, Allah shi ya san haizu ya kalu risalatu, inda Allah zai sanya manzanci shi ma shi ya sani, bil jam'i wal ifradi. Wa haythu ɗin nan maf'ulun bihi ne li fi'li dhalla alaihi a'lam, ai ma'ana ya alamu mawdi'u salih, Allah shi ya san inda yake cincinta liwaqiha ga azaman zancin shi fihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai yusibul ladina ajramu, da sannu sai yusibul ladina ajramu ma kanu yankuruna ko ma kanu sigaru ko kankanan sagaru inda Allah, shi abin fasara ko sagarun inda Allah wa azabun shadid. Su waɗanda ke ganin sun yi kowa girma, la hawla wala quwwata illa billah. Kai manzon Allah, muna gode ma Allah akan samu annabi. Ni manzon Allah ya ce man tawaba rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Mutanen da suka ce mun yi kowa kuɗi, mun yi kowa girma, mun yi kowa shekaru, sai aka ce sigarun inda Allah, su ne kaskastattu a wurin Allah, ba kowa ba ne. Me yasa suka kaskasta? Faɗin su manya ne, da sun yi shiru Allah bai kaskasta su.
Sagarun ne inda Allah, sannan wa azabun shadid, tare da kaskascin kuma Allah ya tanada musu wata irin azaba mai raɗaɗi bi ma kanu yamkuruna, ay bi sababi makarihim. Wa ma Allah. Lokaci yayi, to alhamdulillah. An nuna mana lokaci ya riske mu, kuma ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka kuskure Allah shi ya yi muna ya goge shi a cikin zukatan mu. Abin da muka ɓata ma'anar shi don ƙarancin ilimi, Allah ka ba mu ikon komawa makaranta mu gane shi mu gyara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yadda muka fara azumin nan lafiya mu kare shi lafiya, ba rago ba fara. Masu samun mu Allah ka kara musu, ka kiyaye musu, waɗanda ba su da Allah ka ba su, ka hore musu. Wannan abin da muke fuskanta cikin jihar mu na ƙalubalen siyasa, jihohi da yawa mun ji sun yi matsaya a shugabannin su, mu kuma muna nan shiru. Muna roƙonka Allah, wannan shirun Allah ka sa ya zama muna alkhairi. Allah, duk wanda zaka ba jagoranci mu a wannan jiha, Allah ka sa mu son muna, Allah ka sa mu tausayin mu ne, Allah ka sa ya zama muna alkhairi. Allah, wanda ka jarabta da faɗuwa cikin yan takarar nan biyu, Allah ka bashi haƙuri, Allah ka musu ya mai da mahi alkhairi. Allah ka sa kansu ya haɗu wajen jawo mana ci gaba a jihar mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala albarkar wannan azumin da muke yi na Ramadana, dukkan wanda yake cikin wata damuwa, cikin wani kunci, Allah ka yaye mishi. Wanda yake cikin yalwa, Allah ka ƙara mishi. Matasan mu da ba su da ban aure, Allah ka ba su. Mu da kabba iyali, Allah ka riƙa mu su. Abubuwan da muke ganin ba ma iyawa, Allah ka yi muna. Waɗanda muke ganin muna iyawa, Allah ka ƙara muna ƙarfi mu yi yadda zaton mu. Allah, muna roƙonka arzikinka wanda kake rabawa ka ba bayanka, Allah muna da buƙata, Allah ka ba mu. Allah, arzikinka wanda kake rabawa ka ba bayanka, Allah muna da buƙata, Allah ka ba mu. Allah, arzikinka wanda kake rabawa ka ba bayanka, Allah muna da buƙata, Allah ka ba mu. Allah, ana bin mu ba su suka ba mu da mai biya muna sai kai, Allah ka biya muna. Allah, ana bin mu ba su suka ba mu da mai biya muna sai kai, Allah ka biya muna. Allah, muna bin ba su suka ga waɗanda ka ganin sun yi ƙarfin su biya mu, Allah ka an so muna da ƙarfinka. Allah, muna bin wasu ba su suka suna ganin sun yi ƙarfin su biya mu, Allah ka an so muna da ƙarfinka. Allah ka rufe asirin mu zaman duniya, ka rufe asirin mu in mun shiga kabari, ka rufe asirin mu a ranar alkiyama. Bi sirri Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirati. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.